أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna ƙara jaddada godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kamu wannan rana, wanda insha Allahu a yau ne muka zauna wannan karatu na Mukhtasar al-Akhdari, wato karatun littafin Akhdari kenan na Sheikh Abdulrahman al-Akhdari. Yau ne muke zama na bakwai a wannan muhadara mai albarka a cikin wannan gidan TV, wato Abba Graphic TV, gidan da suka saba kawo mana gudunmawa ta addinin Musulunci. Kuma ba za mu gushe ba muna ƙara musu addu'a bisa ga irin gudunmawar da suke ba addinin Musulunci. Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya ƙara faɗaɗa arzikinsu, Allah kai ya gaji da su gurin ba wa addinin Musulunci hidima da kuma gurin ba shi gudunmawa. Sannan shi kansa mai gidan Alhaji Abba ko Mala Abba, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da ake ta fata Allah ya tabbatar masa da shi, Allah ya kai shi gidan rarrashi, shine gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da mu da shi duk gaba ɗaya mai shata zuwa gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinsa. To kamar yadda na faɗa insha Allahu, a zamanmu na baya mun zauna a mun tsaya daga wala yarda li nafsihi, kada mutum ya yarda da kansa, ma radiyahul muflisuna, abinda mafallasa suka yarda da shi, shine ma'ana mafallasa kamar mushrikai ko kuma wanda suka bijirewa Allah suka yarda da shi, a Allah ya ce kaza za su yi, ce su ga nasu, ko kuma a'a su ra'ayin kansu za su bi, ba sai na Allah ba, sai dai su wanda suka tsara shi za su bi. To za a faɗi ga kamar yadda muka ce za mu yi bayani akan sufar su suwaye. Ga mai karatun ya kawo, ya ce allazina su ne wa'innan za'at a amaruhum, wanda suka tozartar da rayuwarsu. Wato Allah ya ba su lafiya ya ƙawata rayuwarsu, su kuma suka nuna ba za su bi Allah ba. Ƙarshe Allah ya fushi da su, ya ce fi gairi da'atin lahi ta'ala, suka tozartar da rayuwarsu, suka ajiye Allah suka bi wani. Aka ce a bisa bin wani Allah Maɗaukakin sarki. Aka ce fa ya hasaratuhum, ce sun yi asara, kai can su sun yi asara. Aka ce kai can wa ya tsula buka'ihim, aka ce tsawon kukansu, kai can tsawon kukansu. Abin da ake nufi shine wato ba su da wani sakamako gurin Allah, illa sun saba masa to su samu mummunan sakamako gurinsa. Shine aka ce kai can kukansu ko tsawon kukansu, wato kukansu ba shi da lokacin yankewa. Yawmal qiyamati, a ranar alkiyama, wai yazu billahi, ranar da kowa yake neman ceto, yake neman taimako, yake neman ɗauki gurin Allah, ranar da Allah ya ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shafa'atul kubra, wanda zai ce mu mu masoyansa gaba ɗaya. To ranar a ce mutum ya je wa Allah a haka, wai yazu billahi, kun ga mutum ya yi asara. Allah ka kiyashe mu. Ce nas'alullahu subhanahu wa ta'ala, wato Tana da fassara da ko ka ce muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, ko muna neman ɗauki gurin Allah maɗaukakin sarki. Shine an yi wafiƙina, Allah ya mana muwafiƙa, Allah ya mana muwafiƙa, Allah ya mana muwafiƙa. Ita muwafiƙa, abin da ake nufi da muwafiƙa shine Allah ya kuɓutar da kai, ko Allah ya cece ka, ko Allah ya yi maka tagomashi da wani abu wanda in yi maka ka tsira. Mawafiƙa kenan ƙwarai kuwa. Litiba'i sunnatin nabiyina, ya wato mu tashi, ko kuma kamar yadda muke ta bibiyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to mu tashi akan wannan shaidar, mu tashi akan shaidar bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aka ce wa shafi'ina shine macecinmu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama. Shi zai cece mu a duniya kuma shi zai cece mu a lahira. Kamar yadda muka bayani a baya, ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar alkiyama, duk wanda ya je wa Allah da cika saƙon da Allah ya ba manzan Allah, to yana daga cikin ceton manzan Allah. Ma'ana ka je wa da Allah manzan Allah kenan. Shine abin da Allah yake nufi da in dai ka zo masa da manzan Allah, abin da ya ba manzan Allah ya kawo maka, to ka riƙe, ya ce a bari ka bari, ya ce ka yi ka aikata, to daidai gwargwado, to kana cikin ceton manzan Allah. Balle kuma mu masu salati kullum kullum, kwaɗayin mu, harshen mu ɗanye yake a cikin salatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine wa shafi'ina, aka ce macecin mu, wato wasayyidina, kuma shugaban mu, shugaban duniya, shugaban lahira, duk wani alam, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugabansa. Wanne aka ce sayyidina shine Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wato mai daddaɗan sunan nan Annabi Muhammadu, wanda tsira da aminci suka tabbata gare shi. Tsira da amincin Allah ya tattara ya danƙa wa manzan Allah. Idan kana so ka samu tsira, to riƙe manzan Allah. In kana so ka samu kuma abin da ba a fata, to ka saki manzan Allah. Riƙe manzan Allah shine jagora, matattakala ta zuwa gaban Allah lafiya, ta zuwa aljanna lafiya, kuma ta zuwa ka sadu da Allah lafiya. ‘Yan uwa, babu abin da ya fi balle a wannan zamanin na yanzu irin a riƙe soyayyar manzan Allah. Soyayyar manzan Allah, duk wani matsayi da kake nema wallahi za ta kai ka. Idan kuma kana kan matsayin, to duk matsayin da kake so ya lalace maka duk girmansa, to ka saki soyayyar Annabi. In ka saki soyayyar Annabi, wallahi ka rusu, ka ruguzo, Allah zai rabu da kai, kuma matsayin naka Allah zai ƙwace kayansa. Daman shi ya jarrabe ka da shi, shi ya baka saboda ya nuna maka cewa annabin da ka riƙe fa mai matsayi ne, to saboda shi ga alfarmar da aka yi maka. Saboda haka ala takasir, a nan za mu taƙaita karatunmu na yau ƙwarai da gaske, wanda insha Allah za mu tashi cikin fasalin fiɗaharati, wato fasalin tsarki insha Allahu, a ji kuma yadda ake tsarki, yadda za a tunkari Allah. Shi daman Allah ɗahirul muɗauhiru ne, wato yadda in za ka tunkari Allah dole sai ka kasance mai tsarki. Ba a tunkara tsarki sai da tsarki. To in Allah yadda, nan kuma za mu tashi a yadda ake a tsarki, yadda za a tunkari Allah a ibada. Saboda haka ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan muna tajadidin godiya ga wannan gidan TV mai albarka, irin gudunmawar da suke ta bayarwa babu gazawa, kullum, babu dare babu rana, a cikin addinin Musulunci da kuma lamarin janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, Allah ya saka musu da alkhairi, aikinsu Ubangiji ya ƙara haɓaka shi, Allah ka ƙara yassare musu dama, Ubangiji ka ƙara haskaka lamarinsu, duk abin da suke buƙata Allah ka yi musu. Ubangiji akwai shi mai gidan, kamar yadda na faɗa a farko, Alhaji Abba ko kuma Malam Abba, Ubangiji Allah ya ƙara yauƙaƙa arzikinsa, Allah ya saka masa da alkhairi yadda yake ta ba da gudunmawa, Allah ya masa tukuici da soyayyar Annabi. Ubangiji kuma ya sa wannan gwadabe da yahu shine turbarsa ta zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah, dalilin wannan karatu da muke, muna tawassuli da alfarmar Annabi Muhammadu wanda Allah ya sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko da ibada. Allah ka yarje masa zuwa gaban manzon Allah. Allah ka yarje masa zuwa gaban manzon Allah. Domin kamar yadda muka zauna Ga bayan Allah nan suka yi ta suna duk sanda aka zauna sai su ce to mai gidan nan gaskiya a roƙa masa zuwa gaban manzo Allah. To kuma zuwa gaban manzo Allah an ka je kayi kurunkus, ka kulle komai, dan ka je inda ba ka rankwafawa Allah sai maka. Wallahi in ka je baka isa ka kai ko a zuci kai magana ba a furci ba, wallahi sai Allah ya maka. Ka je kai kurum ka taso, Allah ya ga zuciyarka, wallahi sai ya maka. Ubangiji muna tawassuli da alfarman manzan Allah. Allah dan tsayuwar manzan Allah a al'arshi sanda kuka gana. Allah dan alfarmar kadarin manzan Allah. Allah ka yarje masa wannan ziyarar Madina. Ubangiji Allah ka sa ya je yayi ta zuwa, yayi ta zuwa, kai Allah ya sa ya ta biya wasu, mu ma ya biya mana. Mu je gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah za mu yi addu'a. Muna fatan wannan addu'a da muka yi Allah ka karɓa dan alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya da'imal baqa'i ya rafi as-sama'i Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.